An naɗa wasu daga cikin jaruman Kannywood a matsayin masu zaɓen yaƙin zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin 'yan fim, amma ba a ga sunan Dauda Kahutu Rarara ba. Don jin cikakken bayanin, ku biyo mu domin ku ji suwa da wa aka naɗa a cikin Kannywood. Amma kafin sannan, idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu na farko, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, da Allah ku daure ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a tagwayen tashoshin mu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, kama daga magunguna na gyaran jiki, na ƙara ni'ima maza da mata duka baki ɗaya, salon kissa da kisisina da kuma iya jan hankali, duka domin ki sace zuciyar okay ɗinki ko kai ka sace zuciyar is okay ɗinka. Duka muna kawo muku a cikin wannan shirye-shirye, sannan kuma muna leƙawa abin da yake faruwa a cikin wannan duniya ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ta yau ma hakan take. Kamar yadda kuka ji cewa an naɗa wasu jarumai a cikin Kannywood a matsayin yaƙin neman zaɓe na Tinubu kenan, ya na kamfen ɗin shi. To waɗannan jarumai da aka naɗa guda biyu su ne: farko akwai Ali Nuhu, sannan akwai Mansura Isa. Ali Nuhu dai an naɗa shi Ali Nuhu ne a matsayin mataimakin darakta kamfen na ɗaya a yaƙin zaɓen Ahmad Bola Tinubu. Sannan kuma an naɗa ita Mansura Isa a matsayin mataimakiyar darakta na yaƙin kamfen ɗin Tinubu, wato mataimakiya ta biyu kenan. Ali Nuhu shine na ɗaya, ita ta biyu. Waɗannan mutane guda biyu su kaɗai ne aka zaɓa a Kannywood guda biyu. To wannan dai shine abin da yake faruwa. An tambayi Mansura Isa shin ya ta ji ko da aka bata wannan muƙami, ta ce ita ai ba abin mamaki ba ne ba a gare ta, domin duk wanda ya santa shekara 10 tana APC kuma bata taɓa yin rawa ba. Sabida haka ta ce wannan shine dalilin da yasa ita bata yi wani mamaki ba, ba zai zama abin mamaki ba. Sannan kuma an tambayi ita Mansura Isa me yasa a cikin wannan abu ba a ga wato shi Dauda Kahutu Rarara ba a cikin waɗanda aka saka a yaƙin kamfen da za a yi na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu da ake son ake ganin cewa zai yi tazarci. Ta ce i to ba za ta ce komai ba akan haka, amma kuma za su bi Rarara, za su je su janyo shi cikin wannan tafiya. Ta ce za a janyo shi, shi ma a yi tafiyan nan da shi, domin ba za su bar shi a baya ba, duk da sunansa bai fito ba. Ta ce illa iyaka dai sai dai a yi gyara game da yadda tsarin tafiyar yake. Ta ce za su je su yi kamfen ɗin zaɓe ne na a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, inda za a yi kamfen cikin jan hankali da kuma kwanciyar hankali da salama da kuma lallaɓawa ga masu yin zaɓe, wato 'yan Najeriya kenan, ba tare da cin mutunci ko tsoratarwa ko hauragiya ba kamar yadda ake yi a baya. Ta ce ita dole ne a canja wannan tsarin tafiya. Sannan an tambayi Mansura Isa, ta ce an tambaye ta za ta koma Triple R ne, ta ce ina Triple R ai, ta ce ai ƙungiya ce mai zaman kanta, wannan kuma ƙungiya ce da take ta yaƙin neman zaɓe da aka kafa, wannan abu ne wanda ya shafi na ƙasa. Ta ce kamar abu ne wanda za a ce yanzu kana aiki a CBN ka koma ka ce kana ka ajiye ka koma kana neman kuma aiki a wani banki kuma na daban. Ce to kaga wannan ai wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. To wannan shine dai abubuwan da ita Mansura Isa ta faɗa. Kuma ta ce wannan yaƙin neman zaɓe za su yi shi ne duk inda ya kamata a ce an yi shi, a yi shi bisa ɗa'a da kyautatawa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba cin mutunci ba kuma tozartawa ba kuma baƙaƙen maganganu a cikin wannan ita harka da za ta yi ta ita wannan yaƙin neman zaɓe. To wannan shine dai abin da yake faruwa. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku a sashinmu na faɗar ra'ayi, wato comment, domin ku gaya mana shin ya kuka ji wannan aiki. Sannan kuma shi Dauda Kahutu Rarara, duka ƙilan da yake yi a cikin wannan harka da tafiya, gashi.
Abu ya fito babu sunansa. Ya kuke gani? Shin me kuke hange, me kuke tunani, menene makoma ga shi Dauda Kahutu Rarara da su kuma waɗannan da aka zaɓe su a matsayin masu yaƙin neman zaɓe na kwamitin shi yaƙin neman zaɓen Bola Asiwaju Ahmad Tinubu? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, ku yi mana comment, ku yi mana share. Farfajiyar mata tana isa.